Yanzu mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo. Allah kai mu 2027, kaga a cikin mutanen nan akwai wani mutum da zai fito ma ko da wasa ya ce yana son takara. Yanzu shi kansa Gawunan bai isa 2027 ya fito ya ce yana son rep a ƙaramar hukumar Nasarawa ba, saboda bai shuka abin da za a zaɓe shi. Magana ce sun shirya hanyoyi na iri-iri. Ka je ka ga abin da aka yi mana Abuja tsakar dare, me suka yi? Saboda haka su sani, kuma ina so in amfani da wannan dama in sanar da su cewa siyasa biki ce. Mai girma Injiniya Abba ya zo da kyakkyawan niyya, za a gyara Kano, za ta koma yadda take cikin darajarta da mutunci. Amma a sani, gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za ta lamunci mutumin da ya sai kayan sata a zuba masa ido ya ci gaba da morar wannan kayan sata ba. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ba shakka wannan abu ne da za a gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, domin nasarar Kwankwasiyya a Kano nasarar duk wani mutumin kirki ce, kuma nasara ce da mutanen kirki ba za su taɓa manta da ita ba, za su ci gaba da murna da farin ciki bisa samuwarta. Domin kuwa wata irin nasara ce da ta zama sanadi na samun 'yancin jihar Kano. Idan na ce 'yancin jihar Kano, Kano babban gari ne da ya ƙunshi abubuwa da dama. Wannan 'yanci ya shafi kasuwanci, kasuwancin Kano ya sami 'yanci, addinin Kano na Musulunci ya sami 'yanci, sannan ilimin Kano ya sami 'yanci, lafiyar al'ummar jihar Kano ta sami 'yanci, sannan security na al'ummar jihar Kano shi ma ya sami 'yanci. Na faɗe su haka ɗaya bayan ɗaya, amma ba tare da na buga misalai ba. Da na yi maganar cewar zaman lafiya ya sami 'yanci, kowa ya sani ba 'yan daba ba ne suka kafa gwamnatin Kwankwasiyya. Mutane ne masu daraja, masu mutunci, domin duk abin da ya faru na rigingimu, kamar yadda ita waccan jam'iyya da ta sha ƙasa take cewar wai an soke ƙuri'u guda 100,000 kaza, saboda haka tana kira a zo a yi inconclusive. Watakan abin yana bani mamaki ƙwarai da gaske. Idan an fasa akwati a Kano ranar zaɓen gwamna, akwati 1000, ina mai tabbatar maka babu akwati ɗaya da ɗan Kwankwasiyya ya fasa shi. Domin mu 'yan Kwankwasiyya zaɓe muka fito mu yi, ba fitowa muka yi ta'addanci ba, ba fitowa muka yi mu ci haƙƙin wani ba, ba fitowa muka yi mu rigima da kowa ba. Kowa ya san abin da ya faru a Gwarzo. Mutumin da ya zo ya fasa akwatu har ƙaddara ta bi ta kansa aka harbe shi, ɗan jam'iyyar su waye? Kowa ya sani. Saboda haka dama yana daga cikin plan ɗinku. Mun daɗe muna zargin ku cewar ku ba zaɓe kuka fito kuna nema a wajen al'ummar jihar Kano ba. Saboda haka abin da ya same ku ba wani abu ne ba illa sakamako da dama mu mun san Allah ya alƙawari irin wannan sakamakon ne zai samu mutane masu irin aiki irin naku. To saboda haka yanzu tunda gwamnati ce da mutane masu daraja, masu mutunci suka taru suka kafa ta, mutane ne waɗanda suke aiki tsakaninsu da Allah, ba sa tunanin wani ya biya su. Ba su gamsu da abin da ake yi da sunan gwamnati ba a jihar Kano. Suka taru ba ko sisi, suka yi aiki tuƙuru ba dare ba rana, har Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da al'ummar jihar Kano wannan nasara. Waɗannan mutane da suka yi wannan aiki ba dare ba rana, maza da mata, manya da yara, ina addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi a madadin shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a madadin sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma sabon zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Kano mai girma Comrade Aminu Abdulsalam. Waɗannan mutane matasa zarata, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma ɗawainiyar da suka yi Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ba shakka duk sanda wani gari suka yadda 'yan daba suka kafa musu gwamnati, to ku sani duk mutumin da ya ba da gudunmawa a kafa gwamnati akwai hanyar da ake bi a biya shi. Shi ɗan daba in ya ba da gudunmawa aka kafa gwamnati ba kwangila yake buƙata ba. Shi ɗan daba in ya ba da gudunmawa aka kafa gwamnati ba appointment yake buƙata ba. Abin ɗan daba yake buƙata idan suka kafa gwamnati shine a ba su dama su yi ta ƙwacen wayoyi, su yanki wanda suka ga dama, su sari wanda suke so, su kashe wanda suke so. Su ta haka ake biyan su. Saboda haka wannan karan al'ummar jihar Kano sun fito sun yaƙi tuƙuru, ba su yarda cewar 'yan daba su kafa musu gwamnati a jihar Kano ba. Wannan nasara ce, kaga ta fuskar zaman lafiya an sami 'yanci. Ta fuskar ilimi, kowa ya sani, ka je makarantun nan namu kaga irin mawuyacin hali da suka shiga. Saboda haka ilimi yanzu ya sami 'yanci. Sannan ta fuskar kasuwanci, ka shiga kasuwanninmu kaga irin halin da suka shiga. Nan Kwari ko bara da aka yi ruwa, asara aka yi ta dubban miliyoyin naira haka kurin, saboda gwamnatin Gandujiya ta tafi, Ta je ta tadda hanyoyi, ta yanke su, an ba wasu ko in ce an siyarwa da wasu. Su koma dai me suka yi, su ne suka sani. To saboda haka yanzu kasuwanninmu sun samu 'yanci, kuma da alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama da an rantsar da mai girma sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, komai zai dawo daidai kamar yadda yake a kafin a zo a hargitsa mana wannan gari namu. To ai kotu uwar kowa ce, kuma in sun je kotu ba laifi suka yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Amma abin tambayar shi ne, ko ina za ka je ka kai ƙara, yanzu shi ɗan Gandujiya zai zo ya kalli al'ummar jihar Kano ya ce wai ya tsaya takara da Kwankwasiyya, wai ya ci zaɓe an ƙwace masa. Duk da awar da suke fa magana ce ta a fito waya inconclusive. Kuma na gaya maka shi shugaban hukumar zaɓen nan ba fa da kaya sanar da zaɓen nan ba, har da yau suke wata zanga-zanga. To akan me za su yi zanga-zanga? Wai declaration ko kuma sanarwar da aka yi ta cewar mai girma Injiniya Abba ne, suna zanga-zanga a kai don me yasa aka yi haka? Bayan mai ilimi ne, ya kai matsayin profesa. Kuma ba haka kawai ya faɗa ba, ya ce duk ƙuri'ar da aka soke ta saboda an yi rigima a wajen zaɓe, to wannan ƙuri'ar kawai za a ƙirga ta a matsayin babu ita ne, ba za a yi lissafi da ita ba. Saboda haka za a yi amfani ƙuri'ar da aka yi overvoting ita ce idan ta kai adadin da ya wuce margin, ma'ana gap ɗin da yake tsakanin wanda ya nasara da wanda yake biye masa, to sai a ce inconclusive, a zo a sake zaɓe. Amma kar ka manta, bayan APC ta yi duk abin da za ta yi na maguɗi da rashin adalci da sunan zaɓe, sai da muka ba ta ƙuri'a 128,000. Shi kuma baturen zaɓen nan ya ce ƙuri'ar da aka soke saboda overvoting gaba ɗaya a jihar Kano 84,000 ce da 'yar ɗoriya, ba ta kai 85,000 ba. To mutumin da ka ba wa tazarar 128,000 kuma yake sa ran wai dan an soke ƙuri'ar da doka ta yadda idan an soke ta a yi inconclusive, to bata kai adadin da ya kamata a yi inconclusive din ba, sannan ya declaring cewar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya ci zaɓe. To idan kaga sun ce ba su yadda ba, to wataƙila idan shi ya gaya musu ba su ji ba, ba mamaki idan kotun ta gaya musu za su iya ji. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne ba. Ni na san dama za su shiga cikin matsananciyar damuwa saboda alƙaluma sun nuna cewar 'yan Gandujiya gaba ɗaya lissafin su ba abin da ba su gaya mana ba. Za su ƙwace zaɓe, za a yi kaza, manyan su da yaran su. Gabaki ɗaya ma ba wanda yake kawo Allah. Abin da ba su sani ba, ba wai da matsorata suke takara ba, ba kuma da wasu mutane waɗanda suke ba su da ƙarfin tauhidi suke takara ba. Mu ne yaran mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban masu tauhidin 'yan siyasar duniya baki ɗaya a yau magana da nake gaya maka. Mu mun yarda cewar ba mai ba da mulki sai Allah, kuma ba wanda ya isa Allah ya baka mulki ya zo ya ce zai bata. Ba don haka ba, propaganda kaɗai da suka yada kafin wannan zaɓe ta isa ta razana mu, amma kullum ji muke yi kamar ma sanda suka faɗi magana sannan mun fi samun confidence cewa waɗannan mutanen sun tafi. An yi amfani da siyan ƙuri'a. Tun da ake zaɓe a tarihin demokuraɗiyya a duniya ba a taɓa cin mutuncin demokuraɗiyya irin abin da aka yi a jihar Kano ranar 18 ga wata ba da sunan zaɓen gwamna. Muraran aka fito ana cinikin ƙuri'a. Haka kurin ba gaira ba dalili. Sun fito da kuɗi, wasu waɗanda suka sai kayayyaki waɗanda yake akwai alamomin tambaya a kansu, suna tsoron kada gwamnati ta zo ta bibiya. Saboda haka su ma sun fito sun taya su. Ba wanda ya ba da wannan gudunmuwar wanda ba mu san wane ne shi ba. Dole sai an kada gaskiya. Kuma sun manta cewar babu mai ba da mulki sai Allah. Abin da suka manta, su kuɗi ba sa ba da mulki. Lokacin da muka ga ana ta wannan siyan ƙuri'u, abin da na faɗa kawai, wani yana gaya min mutanen nan fa sun fito da kuɗi fa. Suna ta ba wa mutane kuɗi har 10,000 sun sai ƙuri'a. Saboda haka ana cikin talauci fa, kada wani abu ya samu. Take sai na tuna wata ayar Allah da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, fasa yunfiqu wallazina yunfiquna amwalahum innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasa yunfiqunaha summa takunu alaihim hasaratan summa yughlabuna. Ka ci da dukiyar dan ka toshe wani hukunci da Allah ya tashi zartarwa, asarar kayanka za ka yi. Take na gaya masa wannan ayar, shi ma sai ya ji ya dawo hayyacinsa. Saboda haka waɗannan mutane babu shakka ni ina ganin ni akwai abun kunya, akwai abun takaici wani mutum a Kano ya zo ya dubi tsabar idon Kanawa ya ce musu wai Kwankwasiyya ba zaɓe ta ci ba. Saboda haka wannan abun takaici ne. Wannan siyasar da ka gani aka kawo mana Kano, shi Ganduje 2015 da Sanata Kwankwaso ya tsaye da shi takara, nawa ya ba wani ya zaɓe shi? Wata siyasa ce aka kawo mana wanda yake corruption, Da ci baya da lalata al'adarmu da cin mutuncin dimokuraɗiyyar kanta shi muke zargin APC ta kawo mana jihar Kano. Yanzu mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo. Allah ya kai mu 2027 ka ga a cikin mutanen nan akwai wani mutum da zai fito ma ko da wasa ya ce yana son takara. Yanzu shi kansa Gawunan bai isa 2027 ya fito ya ce yana son rep a ƙaramar hukumar Nasarawa ba, saboda bai shuka abin da za a zaɓe shi. Magana ce sun shirya hanyoyi na iri-iri, ka je ka ga abin da aka yi mana Abuja tsakar dare, me suka yi? Saboda haka su sani, kuma ina so in amfani da wannan dama in sanar da su cewa siyasa biki ce. Mai girma Injiniya Abba ya zo da kyakkyawan niyya, za a gyara Kano, za ta koma yadda take cikin darajarta da mutunci. Amma a sani gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za ta lamunci mutumin da ya sai kayan sata a zuba masa ido ya ci gaba da morar wannan kayan sata ba. To ni yanzu ba zan iya ce maka komai kai tsaye in yanke hukunci ba, amma abin da nake zato idan ma suna cikin waɗanda suka taimaka da kuɗaɗe saboda Gawuna ya kada mai girma Injiniya Abba, yanzu kuma suka tuba, to ai an ce wa shuruɗin taubati annadamu alama fata. Waɗannan ba mu da kes da su. Waɗanda muke kes da su, idan har akwai zargin mutum an yanka filin, mutum ya yanka fili na makaranta ya siya, mu muna kallon wannan kamar ɓarawon zaune muke kallonsa. Babu shakka kuma ɓarawon zaune ya fi ɓarawon zaune haɗari. Duk sanda ɓarawo ya je haura gidan mutane ya ɗebo kaya, ya zo ya kawo aka ƙi siya, gobe ya kuma ɗaukowa ya kawo aka ƙi siya, jibi ba zai ɗauko ba. Amma duk lokacin da ɓarawon zaune ya ɗaure wa ɓarawon tsaye gindi, ba za a daina sata ba. Idan har za a zo a tadda filin makaranta a yanka, ka ɗebi kuɗinka ka siya. Kuma ma abin da muke zargi shine waɗanda suka tafi Abuja da suna ta hada-hada harkar ƙasa. Da aka zo aka ce Kano yau ta zama ta wasu mutane tsiraru ko ta zama ta mutum ɗaya ko shi da iyalansa ko wani abu. Yanzu duk filayen nan da aka bayar a masallacin Idi, kyauta gwamnatin Gandujiya ta ba da su ko siyarwa ta yi? Yana daga cikin tambayoyin da al'ummar jihar Kano ya kamata su yi wannan gwamnati. Magana ce ta masallacin Idi da aka yanka, kyauta aka bayar ko siyarwa aka yi?
Ai wasu sun riga sun siya sun zuba kaya a ciki.
Tsaya mana, bari in gama, Bari in gama. Siya aka yi ko kyauta aka bayar? Idan gwamna kyauta ya bayar, a zo a yi mana bayani dalla-dalla yadda aka yi gwamna ya ba da su kyauta. Idan siyarwa gwamna yi, me aka yi da kuɗin? A wani treasury aka sa su? Asibiti aka gina wa Kanawa da kuɗaɗen da aka sai da filayen masallacin Idi ko filayen makarantu ko filayen cikin kasuwa? Ko kuwa wata kadara ta musamman aka je aka siya al'ummar jihar Kano da waɗannan kuɗaɗen? Sannan kuma kuɗin su kansa gurin da aka siyar na nawa ne, nawa mutum ya siya? Yanzu a ɗau abin naira 10,000 a siyan ma naira 1,000, kuma kai ka siya, kuma da hankalinka, kai ba yaro ba, ka san farashin kaya, ai an san kai ɓarawon zaune ne. Saboda haka mu abin da muke zargi, waɗanda suka daɗe suna hada-hada filaye a Abuja, da aka zo aka fara wannan badakalar sai da filayen jama'a a jihar Kano, gaba ɗaya baro Abuja suka dawo Kano. Ina mai tabbatarwa da duk mutumin da ya sai kayan halak, ya sai kayan da babu wani almundahana, ba son zuciya a ciki, wannan ba shi da matsala da gwamnatin mai girma Injiniya Abba. Amma duk mutumin da ya sai kayan sata, kayan sata ana nufin ka ɗau abin da ka san darajarsa ta kai naira 10,000 a sayan ma naira 3,000, kai ma ka san sata kai, ɓarawon zaune ne kai. Saboda haka filayen masallacin Idi mun daɗe muna faɗa, wannan guri idan ba a je an wa masallacin Idi hidima ba, ba wani mahaluki da zai zo jikin masallatan mai gini kuma ya ce ya ci wurin, babu shi. Ai idan ba a girmama masallaci a jihar Kano fiye da cocina ba, bai kamata a girmama coci fiye da masallatanmu ba. Akwai cocina kusa da kasuwa, kullum ina buga misali, ka je Sabon Gari Ilaro Road, akwai wata coci mai suna Our Lady of Fatima, ta fi masallacin Fagge kusa da kasuwa. Me yasa gwamnatin Gandujiya ba ta yanka ba? Kuma ina jin takaicin wanda za a yanka masa irin wannan gurin, musamman wanda yake duban gabas yana sallah ya siya. Na gaya maka duk Najeriya idan ka je ka yanka coci, ba wani Kirista da duk lalacewarsa da zai sai filin coci ya kasuwanci a gurin. Muna ba sabuwar gwamnati mai girma sabon gwamna shawara cewa idan an tashi a kafa kwamiti, duk wanda ya sai guri a wajen ibada, amma tukunna gurfanar da shi a gaban kotu. To ni yanzu ba ɗan kasuwa ba ne? Ni yanzu za ka je ka gina masallaci ne in kama haya a wannan?
Ko za ka je ka gina makabarta in kama haya a wajen? Ko za ka shiga cikin makaranta ka gina filin al'umma, filin ɗalibai, filin marayu, kawai in rasa inda zan zo? Duk shagunan ƙasar nan da garin nan ba zan iya zuwa in je in nema in kasuwanci ba sai na jama'a. Saboda haka wannan abubuwa ne wanda yake marasa daɗi, wanda ba su da daraja, ba su da mutunci ko kaɗan, kuma su jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta taho ta yaƙa. Tare da cewar a siyasance yanzu kan ka samu mutane masu son zaman lafiya, masu daraja, masu muhibba, masu kima irin 'yan Kwankwasiya. Ina so ne amfani da wannan dama in daɗa gode musu. Duk da cewar wasu mutane da sunan malamai sun yi yunƙurin su ci mutuncin Kwankwasiya, sun yi yunƙurin su ci mutuncin 'yan Kwankwasiya, sun yi yunƙurin su ɓata mana suna, tare da Allahn da ya halicce su ma ya san ƙarya suke. Sai a ɗebi ɗau kalmar tarbiyya a dinga yafawa abokan rigimar mu, mu kuma ana nuna wai ba mu da tarbiyya. Yanzu wancan mutumin da yake damun mutane da surutu, ban ma fiye son kama sunansa ba. Akwai lokacin da ya wani jawabi ya ce wai a Taraba NNPP ta tsaida ɗan takara musulmi. Saboda haka yana kiran mutanen Taraba su zaɓi NNPP, duk da cewa magoyan bayan jam'iyyar wai a nan garin ba ta tasu muke ba saboda wawaye ne, mahaukata ne. Kuma ni duk Kwankwasiya ba wanda bai fi shi hankali ba. Tataccen wawa ne mara hankali da bai san abin da yake ba, ko magana bai iya ba. Ya yi maganganu da yawa. Akwai lokacin da ya ce ya san an ba shi janun wani labari na wani ɗan siyasa da yake ya kama wani mutum ya je ya kai shi wajen tsafi aka caccaka masa allura har sai da ya mutu. Wanda in yana da hankali wannan maganar bai kamata ya yi ta ba. Me yasa aka ce bai kamata ya yi ta ba? Saboda jami'an tsaro kai tsaye kamata a lokacin su neme shi. Saboda aikin jami'an tsaro ne su kama ɓata gari, su tsare rayukan jama'a. Shi kuma ya ce yana da cikakken labari ingantacce na wani ɗan siyasa da ya ɗau wani mutum ya kama shi ya kai shi aka yi mai tsafi, aka sassoke shi da allura har ya mutu. In Allah da gwamnatin daraja in ta zo za ta yi wa jami'an tsaro magana su nemi wannan mutum lallai tun da yana da sahihin labari, kaga ya hutar da jami'an tsaro wajen bincike. Babu adalci a cikin maganganunsa. Kaga in ana maganar wauta da rashin hankali shine number one, dan duk Kwankwasiya ba wanda zai irin wannan wautar da yi. Wauta ce da bakinsa bai iya riƙewa ba, bai iya magana, bai san abin da yake ba. Amma shi yake kallon 'yan Kwankwasiya yana tuhumar su da wauta da rashin sanin abin da suke, wanda ba daidai ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya yi huɗuba. Wannan huɗubar idan na kira ta da matsayin azzalumar huɗuba ban laifi ba. Ana gobe zaɓe ya yi kira ga al'ummar jihar Kano kar su yadda su tada fitina. Idan aka yi fitina a jihar Kano, garin nan ya kama da wuta, babu wata jiha da za ta iya karɓar mu. Haka ya faɗa. Saboda haka Kanawa duk rigingimun da ake a maƙotan jihohinmu Kano suke gudowa saboda garin kasuwanci ne. Mu kuma muka ƙone Kano ba garin da zai karɓe mu. Wasu mutane za su ga kamar gaskiya ya faɗa. Mu mun san ƙarya yake. Abin da ya faru shine an zauna da su an gaya musu Kwankwasiya za ta ci zaɓe, za a ƙwace, 'yan Kwankwasiya kuma za su ce ba su yarda ba. To shine yake kira 'yan Kwankwasiya idan an zalunce ku ku haƙura. Ba zai gaya wa azzalumi da ya ce zai ƙwaci haƙƙin da ba nasa ba ya hau mumbari ya ce yana kira ga shugabanni su tabbatar da adalci a zaɓen gobe, adalci ne kaɗai zai iya zaunar da Kano lafiya. Wannan ce ba zai iya faɗa ba. Saboda me? Saboda shi ma tataccen azzalumi ne. Tataccen azzalumi ne. Ya fi mutumin da zai zo da sunan addini ya goyi bayan azzalumi ya ce wai kai da ake shirin zalunta in an zalunce ka kakkata da rigima ka yi haƙuri. Amma ba zai dubi azzalumin ya ce masa kar kai zalunci ba. In kana neman azzalumi wannan ko Fir'auna bai fi shi zalunci. Saboda haka ya yi maganganu da yawa da suka nuna ƙarar tataccen azzalumi ne shi. Ko lokacin da aka zo aka zargi Alasan Ado Doguwa da kashe mutane, mutum an nuna shi a asibiti, waye ya harbe ka? Ya ce Alasan Ado Doguwa ne ya harbe ni. An yi hira da wata baiwa Allah ta ce Alasan ne ya kashe mata ɗanta. Amma da ya tashi sai ya ce wai idan mutane guda biyu suka haɗu za su yaƙi juna, ɗaya kashe ɗaya gaba ɗaya dubu ta za su. Ina maganar makamai? Mutumin da ya zo da bindiga kaf ɗin Kwankwasiya a Tudun Wadawa aka gani da bindiga. Ya jawo wannan hadisin. Wa aka gani da bindiga? Ya gangara ya ɗauko maganar Ali Madaki. Ƙarshen zalunci. Ali Madaki a tarihin sannan ya riƙe bindiga, wa ya harba da ita? Bindiga ce fa ya riƙe domin ya kare kansa. A cikin tawagar Ali Madaki akwai yaro guda ɗaya sai da aka kashe shi. Da ba don wannan bindigar da Ali Madaki ya ɗauko ba, da yanzu yana kabari shi ma. Wanda musulunci ya yarda ka kare kai. Amma haka kurin mutane suna ofishin jam'iyya, an yi zaɓe an kada kai. Ka ɗebo 'ya'yan marasa mutunci, ka zo a yi harbe-harbe, ka zo a cinna mutane wuta su mutu su ƙone da ransu. Ko akuya Da ranta ka cinna mata wuta, kai ka san ba za ka gama da duniya lafiya ba. Idan har karuwa za ta shayar da mage ruwa, Allah ya gafarta mata duka zunuban da ta yi ta shiga aljanna. To kake zaton in ka samu mage ka cinna mata wuta har ta mutu, kai za ma ka ji ƙanshin aljanna kuwa? To ya kuma ɗan adam? Saboda haka irin waɗannan mutane da suke hawa mumbari, tatattun azzalumai, da na hau mumbari irin na waɗannan mutanen, gwara na hau bori na dinga hawa na kada. Domin wanda ya hau na kada ma ba zai rashin mutunci irin wannan abin da mutanen nan suka yi da sunan addini ba. Ita dai siyasa biki ce, kuma musamman aka yi 'yan halal, kuma maƙiyin mu ma a Kano ya san 'yan Kwankwasiyya 'yan halal ne. Saboda haka idan da gaske ne masarauta ta shiga siyasa, za mu iya koyi da gwamnan Kano Ganduje lokacin da ya zargi Sunusi da mai martaba Sunusi Lamido Sunusi da cewa ya shiga siyasa, an san me ya faru. Saboda haka wannan zargi ne wanda yake za a bincika shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, maganganun da suke yi a kan cewar wai a Kwankwasiyya za ta ci mutuncin masarauta, za ta rushe masarauta. Ai a tarihin Afirka ba a taɓa yin wata jam'iyya da sunan siyasa da ta ci mutuncin sarauta da masarauta irin Gandujiya. Domin akwai ƙannen mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, sai da aka tozarta su lokacin da ake ƙoƙarin cire mai martaba Sunusi Lamido Sunusi, sarkin Kano na 14, halifan ɗariƙar Tijjaniya na Afirka. Sai da aka ci mutuncinsu. Allah ya ji ƙan mai girma ɗan iyan Kano Yusuf Bayero, da ka gan shi ka ga marigayi Sarki Ado Bayero, sai da aka cire shi daga wannan sarautar. Da wannan baƙin cikin shi ya kai shi lahira. Akwai mai girma sarkin ban Kano Alhaji Muktar Adnan Ɗanbatta, da shi aka naɗa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, da shi aka naɗa sarkin Kano Inuwa, da shi aka naɗa sarkin Kano Ado Bayero, da shi aka naɗa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Sai da aka cire shi, aka ci mutuncinsa a gaban kowa, da wannan baƙin cikin ya tafi kiyama. Ka gaya min wani basarake yau a jihar Kano da ya fi waɗannan da na karanta maka tarihi. Akwai Alhaji Idris Bayero, hakimin Bichi, shi ma ƙane ne ga marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Yana cikin gidansa na hakimi a Bichi, sai dai kaga ƙatta kawai sun shiga, wai aiki za a fara, ko sallama. Aka ci zarafin dattijon nan sama da shekara 80, yana kuka ya baro Bichi. Waɗannan ba 'ya'yan sarkin Kano Abdullahi Bayero ba ne? Ba a ci mutuncinsu ba? Yanzu sarkin ban Kano Alhaji Muktar Adnan Ɗanbatta ba a ci zarafinsa ba? Su ne dangin Dambazawa, da su aka yi yaƙi Kano ta tabbata matsayin Kano. Yanzu waɗanda suka yi wannan abin da sunan siyasa, da sunan masarauta, su ne za su kalli wani su ce wai wani zai ci mutuncin masarauta. Saboda haka idan baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a mai masa ba.